Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 199. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. A can sai da gari ya yi haske Janna ta farka a lokacin daga ita sai Aziz a ɗakin. Hannunsa da nata yana sarƙe cikin lafiyayyen bargon da aka rufe ta da shi. Wanda Said ne ya je ya kawo su sabo fil daga gida tun tsakar dare. Nan ne muka tsaya a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Zuba wa juna idanuwa suka tana kallon su a sanyaye. Saboda har yanzu tashin hankalin soyayya a rayuwarta bai ƙare ba. Saboda a yanzu da aka san tana ɗauke da cikin da ba za ta iya faɗar nasa ba ne ba. Saboda kada a zubar mata da cikin. Wani babban ƙalubale da tashin hankali ne a gare ta da ta bebinta da tun da ya bayyana sun sani tsananin son abinta take yi. Saboda Aziz Limba ɗinta ne ubansa. Shi ne ya bata kyautarsa da tafi komai a rayuwarta yanzu. Za ta so ta haifi ɗan Aziz da ke cikinta saboda sake ba su farin cikin da zai zama komai na rayuwarsa. Shi kanshi Aziz ɗin ba za ta iya faɗa masa tana ɗauke da cikinsa ba. Saboda tashin hankalin yawa zai idan ya san akwai ciki a jikinta. Kuma ya ga family ɗinta na ƙoƙarin ɗaukar mataki akan laifin da ta ba zai ƙyale ba. Tunar ahali biyu tashi za ta yi ai ta yi. Bayan sauƙinta da son zama abu ɗaya da take musu fatan samu tsakanin Limbas ɗin da Zadins. Da haka sai ta gama karɓar hukuncinta sun karɓi cikinta tukuna za ta iya sanar da su mahaifin cikin nata. Kana shi ma Aziz ɗin ta sanar da shi. Assalamu alaikum Mrs. Limba. Shi ne abin da ya buɗe bakinsa cikin laushin muryarsa da nutsuwa mai sanyi ya furta can ƙasan maƙoshinsa yana kallonta. Kafin ya kai bakinsa ya kisin ɗin hancinta, kana ya goga mata nasa hancin akan nata. An ya ɗago yana kallonta. Bata iya cewa komai ba sai bakinta da buɗe kaɗan ta ce masa, "Me yasa ka zo? Su Daddy za su sake shiga fushi, please ka tafi. Ba na son ku yi wani damuwar fushi kai da Daddy, kaji." Murmushi mai sanyi ya sakar mata yana tare da ita zaune, a hankali ya kama kafafunta ya sauko da su ƙasa ya tayar da ita tsaye. Duka kuma a nutse kamar wadda take cikin tsananin ciwo. Kalanta ya kana ya ce mata, "Mu je ki fara tsarkake kanki da sallah tukunna ko?" Toilet ɗin da yake ɗakin kamar na tsadaddiyar hotel saboda tsari da kyansa ya shiga da ita nan ya rufo ƙofar. Daidai nan Fatima da Said da Firdausu sai Falak suka shigo ɗakin daga gida ɗauke da breakfast masu lafiya basket kusan guda uku. Kana da kuma abubuwan buƙatar Janna ɗin. Da kansa ya taimaka mata ta yi wankan tsarkin da bata yi ba tun jiya saboda tashin hankalin da aka shiga tun a can. A ciki ya ce Firdaus ta kawo hand dryer da aka kawo ta saboda ya ce a kawo ta ɗin. Da kansa ya busan mata da kanta a toilet ɗin kafin ta sauya kayan da Fatima ta zo da shi. Kana ta fito ta yi sallah. Shi kuma sai da ya sauya nasa kayan shi ma ya fito saboda wa'incan sun jiƙe. Shi kuma sai daman baya wasa da komai nasa na Aziz, a shirye yake da kowanne irin yanayin da zai kama. Da haka tun a cikin dare ya kawo kayan Aziz ɗin kusan kala uku. Saboda safe ko da babu abin da ya samu kayansa mai bi ƙamshin asibiti zai sa kayan su ishe shi ya buƙaci sauya wasu. Ko da ya fito ta idar da sallah haka ta ɗago a sanye ta kalle su tana son cewa gurin su Daddy za ta je. Amma ganin duka waɗanda suke ɗakin ba su san abin da yake faruwa ba ya sa ta shiru tana miƙewa. Breakfast aka so ta yi ta kasa. Sam gurin family ɗinta take son zuwa, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Dukkaninsu suka isa ɗakin da Dad yake, tana janyewa daga gefensa sosai ta koma gefe ɗaya ita da Fatima kamar tafiyarsu ɗaya. Kamar ba tare suke ba. Musamman kallon da Mahir ke mata. Dad kuwa ko kallon inda take bai yi ba tukunna. Umma ce ta miƙa mata hannu ta zaunar da ita gefenta. Shi ma Aziz ɗin a ɗaya gefen Umman ya zauna yana kallon Dad bayan ya gaisa da su Mahir kada ranka da han. Babu sakewa kwata-kwata kuma suna basarwa. Dad ɗin ya waya jiki ba tare da ya san me ya same sa ba. Amma dai kamar yadda Said ma da bai ji farkon drama da ta saka suman Daddy ɗin ba. Ya ce masa shock ne na kasa ɗaukar halin da Ammar yake ciki, hakan ya sa ya zube a ƙasa shi ma. Umma cike da kulawa da ƙauna mai sanyi take amsa gaisuwarsa tana tambayar sa mama. Falak ce ta amsa da cewa tana gida da yake tana zaune maƙale da Janna ɗin ita ma. Dukkaninsu sun wadat fatan samun lafiya da shi da Ammar.
Kana kuma sun ɗan jima kafin Aziz da ahalinsa suka fice zuwa gida yana riƙe da hannun 'yarsa, wadda ta so a bata gurin Janna. Amma ba zai iya hakan ba saboda ya san suna cikin tashin hankali da damuwar Ammar. Ba za ta gane kan Janna ɗin ba sam. Ta bari kawai sai sun dawo gida. Su Aziz ɗin na ficewa Umma ta yi ƙarfin halin saka kowa yin breakfast akan dole na lafiyayyen abincin da aka kawo ɗin. Wanda dama da su da Janna da basu ma san a asibiti ta kwana ba aka kawo wa. Sama-sama kowa ya ci abincin ya gama. Mai gyaran ɗaki ta shigo ta sake gyarawa tsaf ta daidaita AC ta sake cika ɗakin da kamshi mai sanyi. Kana ta fice tana sake musu fatan Allah ya ƙaro lafiya. Shiru ɗakin ya ɗauka kafin Dadi ya ɗago ya kalli Janna wacce ta rakuɓe gefe kanta ƙasa ta kasa haɗa ido da Dadi ɗin. Bare kuma Mahir da ke gefe. Numfashi ya sauke mai zafi ya bawa zafin ƙirjinsa damar ficewa ya buɗe baki yana kallon ta ya ce, Janna. Ɗagowa Janna ta a hankali ta kalle sa cikin mutuwar jiki kana ta ce, Na'am, Dad. Dad ne kuma zuba mata idanuwa ya ce, Janna, me yake damunki? Wane ciwo ne yake damunki kike ta sauyawa ko yaushe, Menene gaskiyar abin da nake ji? Saboda kwata-kwata na kasa yadda da maganar da ni bana son furta ta daga bakina. Shiru Janna ta kasa cewa komai gabanta na faɗuwa zufa na keto mata ta ko'ina. Saboda bata san ta yaya za ta iya buɗe baki ta furta mahaifinta ciki ne a jikinta ba. Bayan sun san bata da auren kowa a kanta. Mahir ne ya ɗago jajayen idanuwansa da jinjiya yake jin kamar zai makance saboda jadarar ɗin da suke masa. Nan ya kalle ta ya buɗe bakinsa don shi ma so yake ji ta tabbatar da gaskiyar bai gama yadda da maganar wai ciki ne a jikinta ba. Dan ba ma abu ba ne mai yiwuwa ba. Kallon ta ya ƙara yi sosai ya ce, Tambayar ki aka kika shiru eh? Sake ɗan ja da baya tai tana sake matsawa gefen Umma hawaye masu zafi na cikowa idanuwan da suka fara gangarowa. Takiran Mahir da ya matsu su fita a wannan banzan tunani da maganar cikin saboda tana kashe shi ya ce mata, Magana zaki ko kukan ne zaki yi mana a nan? An tambaye ki abu kina yi mana kuka tamkar munafuka? Mace da sauri ta karɓe zancen da cewa, Kaga ya isa Mahir abu a hankali mana ai za ta yi magana dole Dawo da kallonta kan Janna da ke kuka sosai ƙasa-ƙasa tai ta dafa ta tana ƙoƙarin kwantar da murya. Saboda kada ta sake ɗaga hankalin Janna ɗin ta ce, Ummi Jan, menene gaskiyar ciwon da yake damun ki faɗa min na ji. Kin ji saboda kowa hankalinsa ya kwanta don Allah. Ki duba ki ga halin da Amar yake ciki saboda hakan. Ki kalli Dad ma yanda ya kusa shiga mummunan hali duk saboda hakan. Mu kanmu kwana muka yi cikin zulumi da ruɗanin zuciya duka saboda hakan. Da aka faɗa mana gaskiya kowa ya samu natsuwa don Allah. Kin gani ba zan taɓa yarda da wannan zance ba saboda ni ina shaidar Ummu Jan ɗina. Dad ma san ba zai yarda ba saboda ya san wace ce ‘yarsa. Ko Mahir ma ransa yana sake ɓaci ne saboda kin kasa cewa komai. So muke ki buɗe baki ki ce ba hakan ba ne shikenan fa kin ji? Wani sabon kuka Janna ta saki wanda ya saka tsigar jikin Dad da Mahir tashi. Dad ɗin ne ya haɗiye wasu miyawun wahala yana neman sarƙewa saboda alamu na neman tabbata. Akwai abin da yake faruwa da Janna ɗin. Da haka ya buɗe baki zai yi magana Janna ɗin ta sake fasa kuka tana cewa, Dad, ka yi haƙuri ka yafe min don Allah. Wani lafiyayyen mari Mahir ya ɗauke ta da shi, wanda tunda take a rayuwarta ba a taɓa marinta ba. Da haka ta gigice tana riƙe Umma da ƙarfi saboda jinsa cikin kunnuwanta da kanta suna wani irin ɗaukewa. Nan ta fasa wani sabon kukan jikinta ko ina yana rawa ta sake buɗe baki za ta yi magana Mahir ya yo kanta. Umma ce ta riƙe sa tana cewa, Kaga Mahir ka bari tukunna ta yi magana mana Ba na son irin wannan. Umma, haƙuri take badawa fa ba tambayar da ake mata za ta amsa ba. Mahir ya faɗa yana jin tamkar zuciyarsa za ta buga. Fatima da ta miƙe tsaye jikinta na tsananta rawa saboda tsoro kasa kallon Mahir ɗin ta yi. Nan ta bayan Umma ita ma. Sai a lokacin Mahir ma ya lura da yanayin ta ya tsayar da kallonsa kanta kana ya ce, Fatima, fito ki zo nan tsakiya ki tsaya. Cikin sauri muryarta na rawa tana sake ɓoyewa bayan Umma ta ce, Yaya Mahir, ban yi komai ba, ban san komai ba, babu ma abin da yake damunta, in ji likita. Tsawa Yaya Mahir ya daka mata ya ce, "Na ce ki fito ki zo nan Fatima ko?" Hawaye ita ma ta fara masu gudu tana cewa, "Yaya Mahir, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne." Da sauri dukkaninsu suka kalle ta, zuciyoyinsu na tsinkewa. Dad ya sake haɗe wasu wahalallun yawo. Muhammad ma matsowa ya fusgo Fatiman daga bayan Umma da ƙarfi ya tura ta gaban Mahir ɗin. Zata bayan Muhammad ya riƙe ta yana daka mata tsawar da ta saka ta tsayawa, jikinta na ɗan rawa tana kallon Mahir. Idanuwanta har lokacin suna hawaye. Mahir da jikinsa ya fara mutuwa da maganar Fatima ya kalle ta ya ce, "Fatima, kika ce sharrin shaiɗan ne ko? Ta inda shaiɗan ɗin ya biyo zaki mana bayani saboda kin san komai." Dadi da ya kasa haƙurin riƙe tashin hankalin ya buɗe baki ya ce, "Ku kai ta gurin likita yanzu yanzun nan ya duba mana ita a gaban ku kai da Fatima a kashe wannan zancen yayi nauyi." Janna na jin hakan ta sake sunkuyar da kai tana sababbin hawaye. Gaba Mahir da Umma suka saka ta har scanning room ɗin da ke asibitin. Mahir ya samu yayyanta za a yi famet mai kyau. Nan aka shigar da su saboda babu kat ɗinta na asibitin yana gida. Karan farko ana farawa likita ta ɗago da murmushi ta ce, "Masha Allahu, bebin tana lafiya insha Allahu." Rufe ido Janna ta da sauri, hawaye na gangaro mata gefen idanuwa. Saboda ganin yadda Mahir ya mutuwa tsaye yana jin jiri na ɗibarsa. Yayi baya zai faɗi ya dafa bango da sauri yana jin kansa na juyawa. Umma ma shiru ta zuba wa Janna ido cike da tsananin mamaki har ma bata san sanda ta ce, "Cikin mutum ne kuwa? Ko dai wani abu ne mai kama da ciki kika gani in?" Murmushi dakta ɗin ta tana cewa, "No, ciki ne lafiyayye, wata 3 a jikinta yanzu har ma da kwanaki ai. Kamar ma ai nai mata wani scanning ɗin a kwanakin baya da ta zo." Shiru suka yi babu wanda ya sake cewa komai har aka gama suka fito. Takardar na hannun Mahir da ya mata wata irin damƙar da idan kaza ce da sai ta mutu. Suna isa ɗakin Dad, daga Dad ɗin har Muhammad suna tsaye, Fatima na zaune gefe ta yi tsuru ita ma. Rufe ɗakin Mahir ya kasa kallon Dad saboda sanin zancen zai sake taɓa sa. Umma ma cike da tausayi take kallon Dad ɗin. Wanda tun a yanayin yadda suke kallon sa ya sare ya miƙa wa Mahir hannu ya karɓi scanning ɗin ya buɗe yana dubawa. Jiri ne mai ƙarfi ya ɗibe su ya zaunar bakin gadon. Na suka yo kansa da sauri suna ambatar sunansa, ya ramtsa idanuwansa, jikinsa na rawa ya sauke kai yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janna, jama'a, wannan masifar kuma daga ina?" Umma da ta kasa magana ita ma ajiyar zuciyar ta sauke cikin sanyi da nutsuwa ta ce, "Ummi Jan, daga ina? Garin yaya hakan ta faru um?" Fatima Mahir ya zuba wa ido kana ya ce mata, "Fatima, ke ce mai bakin ba mu amsa yanzu ai sai ki mana bayani." Garba kuwa cikin zafin rai ya ce, "Yaya Mahir, ita ma ai kai ta ya kamata a yi a duba ta saboda tare suke yin komai." Kuka Fatima ta fashe da shi tana cewa, "Wallahi tallahi ban da komai a jikina, ita ma akwai aure ne a tsakaninsu." Salati Muhammad ya ɗauka yana cewa, "Kenan dai kin san komai Fatima eh?" Mahir kuwa na zufa ne ya fara jiƙa sai ya kalli Dad. Shi ma Dad ɗin ya kalla, suka mai da kallon su kan Janna a tare. Tashin hankalinsu na tsananta. Umma da bata gane inda zancen ya dosa ba sai ta karɓa zancen da cewa, "In dai akwai aure a tsakani kuma su Maduba da ke ƙauye sun sani, ai da sauƙi al'amarin." A tunaninta a can ƙauye Janna ta wani auren. Dad da Mahir kuwa babu wanda ya sake cewa komai, saboda tsoron ma jin abin da zai buga zuciyoyinsu. Kuma ga Umma a zaune ba sa son faɗa ko nuna ɓacin ran da zai so saranta. Da haka suka yi shiru, zufa na jiƙa kowannensu. Amma tabbas suna buƙatar zama na musamman da Janna kafin su yi bikin kusan binne ta da ranta. Nas ce ta zo ta sanar da su Ammar ya farka. Da haka miƙewa suka yi dukkaninsu suka fice zuwa gurinsu, har lokacin zufa ne ke jiƙa rigarsa sosai. Yana jin kamar jininsa na hawa yana ƙara hawa.
Mahir kuwa rasa tunanin yi saboda dai ta gama tabbata ciki ne a jikin Janna. Yanzu kuma tana sake shirin tabbata cikin na Aziz Lumba ne ko mene? To tun suna da aure a baya aka samu cikin ya ɓoye ya kwanta, sai yanzu yake bayyana ko mene? Saboda bai ga ta inda Aziz ɗin zai iya lalata musu ya ba har da ciki. To yaushe ma aka yi hakan? Suna ina ne har ya samu keɓewa da ita bayan sun kasa sun tsare sun hana haɗuwarsu bare alaƙar su? Idan cikin ta wata 3 ne, ai a lokacin tana ƙauye kenan. Wani numfashi mai zafin gaske sauke yana jin yana buƙatar ƙarya ƙafafun Janna da Fatima ɗin kafin ya ji komai. Don kuwa wallahi sai an faɗa masa ta yaya ma za a ce Aziz Lumba ne uban ɗan cikin Janna. Ɗakin Ammar ɗin suka iso, Dad na tunanin da Mahir yake yi, suna shiga suka watsar da tunaninsu suka ƙarasa gurin Mahir ɗin da sauri. Wanda yake zaune shiru ya zabge ya yi fayau a dare ɗaya kamar ba shi ba. Umma ya zuba wa idanuwansa wanda ta iso gurinsa tana zaunawa gefensa, ya ciro hannunsa a hankali cikin rashin kuzari ya miƙa mata. Nan ta kama cike da ƙauna da kulawa tana jin idanuwan tana cikowa da hawayen tausayinsa. Shi kanshi cikowa idanuwansa da suka yi jajir suka yi. Yana jin ina ma kowa zai haƙura ya bar masa Umman ya tafi ya gina sabuwar rayuwa daga shi sai ita. Saboda ya gaji da komai a yanzu kam. Hutu da nutsuwar ruhi na kwanakin da suka rage masa yake nema. Duk da Mahir zuba masa idanuwa suka cike da tsananin kulawa da ƙauna mai ƙarfi, suna jin jikinsu na sanyi. Da yanda ya kasa kallon ko ɗaya daga cikinsu. Idanuwansa na bayyanar da gajiya da gazawa da rayuwar gabaki ɗayanta. Dad ne ya ƙarasa yana zaunawa ɗaya gefen Ammar ɗin ya dafa sa a natse ya buɗe baki ya ce, "Ammar, ya jikin? Ka ba mu tsoro da halin da ka shiga. Allah ya kare mu daga sake ganin irin wannan mummunan yanayin." Cikin sanyin jikin da ya saka jikin kowa yin sanyi da mutuwa, Ammar ɗin ya buɗe baki a natse da ƙarfin sauti ya ce, "Amin." Daga amin ɗin bai sake cewa komai ba kamar yadda kowa ma ya shiru ya kasa cewa komai. Sai dai shirin da ya yawa ne shi ma Mahir ya matso ya masa sannu yana kallon Fatima ya ce, "Fatima, haɗa masa abin da zai ci kafin ya yi brush da sallah." Miƙewa Fatima ta da sauri ta koma ɗakin da Dad yake ta ɗauko basket na abincin da aka ajiye saboda Ammar ɗin. Mahir kuwa shine ya kama Ammar ɗin wanda bai da ƙarfi sosai saboda ƙarfinsa bai dawo ba suka shiga toilet. Brush da wanka Ammar ɗin ya da ruwan zafi masu zafi jikinsa ya sake ƙarfinsa ya ɗan dawo. Nan ya goda jikinsa da tawul ɗin da aka kawo masa tare da kaya tun daga gida. Nan ya saka riga da wando marasa tsayi ya fito ya sallah duka a natse. Nan ya koma bakin gadonsa ya zauna. Sai a lokacin ya ɗago ya zuba wa Janna idanuwansa yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Janna tun da ta shigo ta kasa kallon Ammar ɗin, kunya da takaicin kanta take ji da ta ba sa a karo na biyu. Bayan zuciyarta bata cire wanda shine yake cike da ita ba. Gashi yanzu sun sake dawowa inda suka bari a baya. Ciwonsa zai iya tashin da zai iya saura rayuwarsa gaba ɗaya. Yar da Mahir tsoronsu ciwon Ammar ɗin da zai tashi idan aka sake aka tabbatar da gaske ne ciki ne a jikin Janna. Abin da ba sani ba, Ammar ya riga da ya ma san wane ne uban cikin. Saboda ya ga hakan a idanuwansa da baya buƙatar Janna ta buɗe baki ta faɗi cikin wane ne wannan ɗin. Ajiyar zuciya mai sanyi Ammar ya sauke idanuwansa daga kan Janna ɗin ya koma baya a hankali ya kwanta. Nan ya rufe idanuwansa, Umma ta rufe jikinsa da bargo ta hana kowa damunsa. Saboda babu abin da yake so a yanzu tamkar shiru. Haka suka yi jingun jingum shiru babu mai abin faɗa. Zuciyoyi babu daɗi. Ɗaci da ciwon rai zalla ta ko'ina. Janna ce ta fice ta zame ta koma waje ta zauna tana dafe goshinta. Saboda kanta da ke neman bugawa.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki.
Ta yi smooth. Sannan muna da sabulu, shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.